Akhirati hum ghafiluna. Kenan sun san duk wani abu da ya shahi rayuwar duniya, ya za a yi a ƙawata duniya, ya za a yi sabon wato ƙere-ƙere a kawo ma duniya ci gaba, a kawo abubuwa na technology da sauransu. Wannan damuwar Turawa kullum su bi dare su bi rana su ga an kawo ci gaban zamani. Amma ya za a yi a gyara lahira, ya za a samu rahama, a samu gafara, a samu aljanna, ba su san wannan ba. To ka kai musulmi, kai ne kake da sani akan menene kamata ka yi a nan duniya domin ka samu lahira. Ba za ka yi abu dan duniya ita kaɗai ba, za ka yi aiki don gida biyu: ka nemi duniyar ka, ka samu rayuwa ta ƙwarai, ka kuma aiki domin lahirar ka, ka samu rayuwa ta ƙwarai a can. Kenan kada ka zaɓi duniya ka bar lahira, kuma duniyar ka ba a ce ka bar ta ba, an baka dama ka nemi halaliyar ka. To wannan shine bambancin musulmi da kafiri. Shi kuma kafiri duniya kawai yake so, ita ɗaya damuwar shi, bai san wani abu lahira ba. Don haka duk abin da zai yi, zai yi dan duniya ne kawai. To shi yasa yake cewa wato su dama wato duniya ita ce manufarsu, ba san wani abu wanda ya shahi a nemi lahira ko a aiki domin lahira ba. To ga bayanin da Allah ya yi akan cewa sun san duk wani abu da ya shahi duniya, duk wani abu da za a yi a duniya ta ci gaba, to Allah ya ba su wannan sani na duniya. Amma abin da ya shahi lahira rafkananu ne, ba su san menene za su yi domin ta ba. Shine ya ce wato game da Turawan yamma, Yahuda da Nasaru, wato sun san dukkan wani abun da ya shafi rayuwar duniya, amma game da abun da ya shafi lahira, wato rafkanannu ne su, wato sun shagala ga duk wani abun da zai iya ƙawata duniya kawai. Abu na wato shine duk abun da suke so su yi, abun da za su ƙawata duniya. Sai ce abun mamaki ga dukkan musulmi da yake ƙoƙarin koyi da rayuwarsu, ya bar koyi da abun da rayuwarsa ta musulunci take kiransa a kansa, wanda ita ce rayuwa wato mai kyau kenan. Abin da musulunci ya umarce ka kira ka akan shi shine rayuwa ta ƙware ingantatta. Amma koyi da Turawa da Yahuda da Nasaru ba abin da zai kai ka face ga wato bata na rayuwa, sannan kuma ya kai ka wato ga halaka a duniyarka da lahirarka, saboda su ba san addini ba, abin da duk suke suna dan duniyar su ne. Kai kuma kana neman duniya ka samu halaliya domin ta taimaka maka a wurin neman lahirarka, ka samu rahama, ka samu aljanna. To kaga ba za ka haɗa kanka da su ba, su da ba san Allah ba san addini ba. Kai musulmi kuma ka san Allah, kana fatan samun rahamar shi. Kenan ba za ka yi koyi da wanda bai san wannan ba. Sai yake cewa wato mun ji wannan game da cewa duk wanda yake koyi da su, to akwai mamaki a tattare da shi. Abun mamaki ne ga dukkan musulmi da yake ƙoƙarin koyi da rayuwarsu, ya bar koyi da abin da rayuwarsa ta musulunci take kiransa a kansa, wanda ita ce rayuwa wato mai kyau. Kuma ka tuna, ya kai ɗan uwana musulmi, a da can baya wato irin yanda su Turawan yamma suka riƙa mallake mana ƙasashenmu na musulmi, musamman ƙasashenmu na Afirka, ta yanda suka riƙa bautar da mu kuma suka riƙa saida mu a matsayin bayonsu. Wannan wani tarihi ne da ɗaɗɗe wanda kowa san da shi. Su riƙa saida mutane babbaƙu a matsayin bayu kenan. To wuce ka tuna wannan tarihi da wannan labari, idan har suna kira akan cewa su masu neman incin ɗan adam ne, sun san incin ɗan adam, to ka dubi abin da ya gabata a rayuwa ta baya, yadda Turawan mulkin mallaka suka zo suka mallake ƙasashe na Afirka, suka mai da mutane bayu, suka riƙa saida su, aka riƙa kwasan mutane babbaƙu ana ta da su ƙasashen Turai, a yi Amerika da su, a ta Faransa, a ta Jamus, ina aka rarraba su cikin duniya, ana tabbatar da su, ana wahalar da su. Wanda ya san tarihin Afirka zai san da wannan. To ya ce ka san da wannan labari, wato Turawan yamma suka riƙa mallake mana ƙasashenmu na musulmi, musamman ƙasashen Afirka, ta yadda suka riƙa bautar da mu kuma suka riƙa saida mu a matsayin bayansu. A wannan duniyar da muke ciki, akwai wani nau'in tauye haƙƙin ɗan adam da ya kai irin abin da suka yi mana? Sai ka je ka yi bincike a tarihin Afirka, ka ga abin da ya faru ga uwayenmu da kakanninmu a da can baya. Na tabbatar da za ka san, wato na tabbatar da za ka gane cewa Turawan yamma wato ba abun koyinka ba ne. Kuma ya kamata ka sani cewar Annabi, tsira da aminci Allah sun tabbata a gare shi, yana cewa mutum zai tashi tare da wanda yake so a ranar alkiyama. Kenan almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama, mutum za ta da shi tare da wanda yake so a ranar lahira. Idan kana koyi da Yahuda da Nasaru, to za a tada ka tare da su. Idan kuma kana koyi da Annabi da sahabban shi, to za a tada ka tare da su. Kenan wannan shine abin da mutum zai gani a sakamako na lahira, abin da kai koyi da shi a duniya, to tare da.